A ƙarshe, Profesa Ibrahim Makari ya fito ya yi bayanin haƙiƙanin abin da yake nufi da fatawar da ya yi. A cewar malam, kada wata mace ta zaci cewa an mata uzuri cewa talauci ya tunkuɗa ta, ta je ta aikata alfasha. Makami na larurar da yake magana, a cewarsa kwata-kwata ba shiga irinsa ba a wannan lokacin. Babu wani abu da zai sa mace ta halatta kanta wani namiji domin ta samu abinci ko wani abin duniya. Yana magana ne akan wani abu can na daban. Kamar da za ku ji fatawar ɗaya daga cikin malamai, Sheikh Ahmad Bashir Sani Sokoto, game da wannan magana da ake ta cece ku ce akan ta cewa zina ba ta da larura. Haka zalika za mu ji jawabi daga bakin Malam Awal Mai Shago game da hatsarin da ke tattare da ƙarshen bidiyon. Za mu saurari jawabi daga bakin Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya, inda ya tsokaci game da mawuyancin halin da saura suke ciki, wata na zaune shekara 10, wata shekara 10 ba aure. Menene ke janyo waɗannan matsalolin?
Mun sani tsaban talauci ma yana cikin dalilan da wasu suke fadawa cikin wannan mubika. Ba mun ce uzuri ba ne, dan na sani, na'am, darura, daruratul faqri, daruratul ju'i kenan, ba faqr ba, faqr ba a ce mishi darura, daruratul ju'i a zai iya kaiwa zuwa ga ibaha ga wasu abubuwa masu ƙazanta a irin wannan janibin ga mata, amma ba a shiga wannan darurar ba. Kada mace ta ɗauka wai ta talauci, bata ci abinci ba, bata yi kaza ba, ya ba ta dama ta je ta yi lalata, wal iyazu billah. Kila ma da waya ta ɗauka ta kira wanda ta yi lalatin da shi. Kaga tana da wayan da za ta siyar ta ci abinci kenan. Kila sai da canza tufafi ta kwalliya, tana da riga na biyu, riga ta biyu, ko tana da riga ta biyu ƙari akan riganta, tana da this, tana da, saboda haka ashe ba a shiga darura ba. Sannan duk in an gama bata je bola ta bincika ta ga ko da mushe da za ta ci ita da yaranta ko babu ba. Misali, ba a je gona bayan gari an karyo a gonan wani ba. Dan shari'a ta yadda ma wanda yake cikin darura ko alhaja ma alhajatul fiqhiyya nake magana, za ta halatta kari masara ka gasa ka ci. Alhajatul fiqhiyya ba alhajatul usuliyya ba.
Ya kawo hukunci na ƙarshe, shi kuma dukkanin waɗannan dabbobin da aka ambata aka ce haramce waccan dabbar, sai aka ce wanda lalura ta kama fa yana cikin hali na yunwa, famani tsurra ghaira bagin wala adin, wanda lalura ta kama yana cikin yanayi na yunwa, shi dai bai tsallake iyaka ba, to fala isma alaihi, babu laifi gare shi, zai iya cin waɗannan namomin da aka haramta. Malamai suka ce in ban da giya, ita giya ba ta da lalura, ko lalura ta kama ka ba za ka sha giya ba, in dai lalura ce ta yunwa ba za ka sha giya ba. An gane? Da akwai lokaci da sai in faɗaɗa bayanin malamai ku ji abin da suka ambata. Akwai abubuwan da ba su da lalura cikin musulunci, kamar zina. Babu lalura ta zina. Ka ce wai shawa ta kama ka, ta yi ma yawa, ta yi ma ƙarfi, sai ka ce ka yi zina. Babu wannan. Wasu malamai suna ganin kai ko tilasta ka aka yi ka yi zina sai dai a kashe ka. Amma in an tilasta ka an ce faɗi ka yi magumki sujuda, jaza, ya halatta faɗi ka yi sujuda sai ka tashi lafiya lau. Suka ce eh an tilasta ka zagi annabi ma zaga shi, annabi da kai ne shi ya ce ka zaga. An gane wannan? Ka samu tafsirai ga sunan manya-manyan tafsirai, daidai tafsirin aya ta 106 a suratul Nahl, za ka ga wannan. To akwai ƙa'ida dama, ad-daruratu tubihul mahzurat. Lalurori suna halatta abubuwan da aka haramta. Sai dai wannan ƙa'idar ba haka take sake ba. Ita ma kanta malamai suna da buƙatar su tsaya su yi maka tafsirinta, su fassara maka me take nufi. Me ake nufi da lalura? Wani bai ma san abin da ake kira lalura ba. Wani ya tambaye ni, malam, ni ne ina da lalura, ina zaune gidan haya, ina cikin lalura, malam, kuɗi na ba su isa in biya kuɗin hayan nan, shi ya halatta in ciwo bashin riba in haɗa in biya? Na ce bai halatta ba. Ce to ai malam lalura ce. Ni ce a wannan ba lalura ba ce ga addini. Nawa ne kuɗin hayar gidan naka? Yace 350. Nawa gare ka? Yace 200. Nace 200 suna kama ma ƙaramin gida? Yace eh. Nace baka da lalura.
An gane wannan? Malamai suka ce idza turra ila akali ta'amil Muharram, idan mutum ya buƙatu ya larurantu ga can abinci wanda an ka haramta, to fa innahu yahillu, wannan abinci.
Wala taznu, kakwai zina. Mun fahimci wannan da kyau ko? Yanzu kalli ba ma zinar ba, an koma liwatsi, maɗigo, istimna'i, duk wani abin da za a tsokani Allah ana yi. Kun gano wannan da kyau ko? Waɗannan laifuffuka duk suna da hukuncin da Allah madaukin sarki ya ce a mamayin shi. In kai sata, dalilai, ƙa'idoji, hujjoji suka tabbata, akwai abin da Allah madaukin sarki ya ce a tsaida a kan ɓarawo. Kuma annabi ya ce ɓarawo baya sata sanda yake yin satan nan yana sanye da rigan imani. Haka mazinaci bai yin zina a sanda yake zuwa yi zina yana sanye da rigan imani. Shi yasa ma ya ce azzani la zaniyatu la yankihuha illa zanin. Mazinaci da mazinaciya ba sa yin zina sai da ƴan uwansu mazinata aw mushrika. Shi yasa za ga mazinaci yana da zumunci da mushrikai, bai da damuwa sam, har ka ji ma yana fada akan ku da kuke da kishin addini, kuke da riko da addini. Kullum yana nan yana fada, dan me za a ce arna, dan me za a ce kafiri, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ina mamaki. To kafiri in baka ce mai kafiri ba, ya sunan shi? Kun fahimci wannan da kyau ko? In ka ce kafiri, wannan kalma ce ta larabci. Da Hausa kuwa abin da Bahaushe yake ce ma kafiri shine arni. Wai a waye gari a ce wai yau arna ne za su ce wai kar musulmi ya ce ma kafiri arne, wai sai dai a ce wai mai addini kaza, wai arne shine wanda bai da addini. Ai da kai da kake yin addinin da ba Allah ya saukar ba, da wanda ma ba addini yake baki ɗaya ba, Allah madaukin sarki ya markaɗe ko je guda ce muku kafirai. Lam yakun allazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina. Kaf ɗinsu Allah ya ce masa kafirai. A ƙasar Hausa, sanda Bahaushe bai musulunta ba yake maguzanci, da aka zo aka yi wa'azi aka ɗibi wasu daga cikinsu aka musuluntar da su. To idan wani musulmi da ke wani ƙauye ya zo wajen abokin shi a wani ƙauye, wancan ya musulunta, wannan ya musulunta. Idan wannan bakon da ya zo wajen wannan ɗan gari ya ga wannan ɗan gari da aboki, yana son ya tambaye shi yawa ne, sai ce wane ya musulunta, sai ce ar ne, ar me ar, ba yana kore shi bai tafi wannan ai bai musulunta ba, sai ce ar ne. To shi ba washe so da dama kalmomi sukan mai wahala. In ya ga abin zai bashi wahala sai ya gayyaci wannan ya motso da ita sai ya ninka wani. Shine sai ya photocopy ne ɗin can, sai ya hada da r ɗin nan, sai ya ce ar ne ne. Kun gano wannan da kyau ko? To yanzu ba haushe ka ce kar ya ce ma kafire ar ne, to kana da buƙatan ka zo ka canza samfarin Hausa, kuma ka zo da Hausan da tafi nashi, ba ka zo mai da wata irin kacakuliyar Hausa ba, ka ce wai ba zai ce arne ba, to ya ce me? Kun gano wannan da kyau ko? Kafiri sai an ce mai kafiri, an ce qul ya ayyuhal kafiruna, ya ku kafire, su riƙa jin kaulasan ɗin nan ana fitar mai da kalkalan shi da kyau. In ba ka san a ce ma kafiri, kai kai aikin kafirci. In ba ka sa a ce ma mushriki, kai kai aikin shirka. In ba ka sa a ce maka arne, musulunta kawai kuma ka riƙe addinin Allah. To in musulmi ya musulunta ko ya sata ba za a ce mai kafiri ba, ko ba za a kashe shi ba, dan ba dokan Allah a kashe shi dan yi sata ba. Akwai sanda zai sata ma a sake shi, kuma sata yayi. Sai mun zo cikin littafi za ka zo wannan babin fiqihu ne, nan kuma tauhidi ne. Wala tazinu, ba maganan zina. Ba yanda za a ce wai dan karuwai sun kama gida suna karuwanci, wai a je a harbe su, a je a jefa masu ban, ba inda dokan Allah ta ce wannan cikin Qur'ani da hadisi. In ma an kama su da laifin dumu-dumu, in samari ne bulala 80 ɗaurin shekara 1, shi ma sai an kawo shaidu 4. Mun gano wannan da kyau ko? Sai an kawo shaidu 4. In ka kalli mutum ka ce mai mazinaci, ba shaidu 4 da suka gani, ka shiga uku. Mun gano wannan da kyau ko? Laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada.
Me ya hana ba zo da shaidu huɗu da suka gani ido da ido akan sun yi zinan ba? Fa idh lam ya'tu bi shuhada, to cin da sun gaza zuwa da shaidun da za su shaide su kan haka, fa ulaika inda Allahi humul kadhibuna. Har ga Allah waɗannan makaryata ne. Mun gano wannan da kyau ko? Har abada makaryata ne. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kuma Allah madaukin sarki ce duk wanda ya jefi katangaggen namiji ko katangaggiyar mace da ƙazafi bai kawo shaidu huɗu ba, Allah ce fala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika inda Allahi humul fasiquna. Wannan fasiki ne har ga Allah. Wannan shine dokan Allah, ba wanda ya ce ka kashe shi, sai inda ya zama mai aure ne aka bi ka'idan tabbatar da ka'idan yayi zina a bisa tsari na addini da shaidu hudun ras, ba shubuha, ba wani tawili da kame-kame, to shi kuma ana an ce jefe shi ne. Ba wanda ya ce ka harbe shi da bindiga, ba wanda ya ce ka jefa mai bom, ba wanda ya ce ka sa kokara kai ta dukan shi, jifa aka ce. Mun gano wannan da kyau ko? Kar ka je wajen ƙoƙarin kishin addini ka ɗauko matsalan da zai zama maka alaƙa kai a lahira kuma. Ba ma Allah karambani. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Sannan shi kuma za mai bulala 100 a jefe shi, shi kenan magana ya ƙare. Kuma da za a fara jifan shi a ce shi ya zo ya furuci ya yi sai ya ƙaryata kanshi, kuma dole a ƙyale shi. Don sanda aka fara jifan Ma'iz, Ma'iz ya ƙaryata kanshi, annabi ya ce me yasa ba ku rabu da shi ba? Ka ji me abin? Za ka yi mamaki. Lokacin da wancan ba Yahuda ya wa annabi tsafi ya wahalar da annabi, da annabi ya ciro tsafin aka karya, sabai suka ce aje a hukunta shi, ce a'a, ku rabu da shi kawai, ba na son yaɗa sharri cikin jama'a. Jama'a ba wanda za mu iya bi sai manzon Allah. Waye kai waye kamanka, waye kai asali ya naka, waye san daraja ya naka, tunda Allah ya yabe ka. Akwai wanda Allah ya yaba, wanda ya ƙi shi ma yi gaba. Mun gano wannan da kyau ko? Manzo Allah kaɗai za mu iya mu mubaya'a mu bi shi kai tsaye, amma wallahi ba wani shi ba. Kisa tsarin manzon Allah ne kaɗai yi mana. Duk wani mai bilayin magana ya je tai, wannan ba abin da ya dame mu da wannan. Mun riga annabi ya kasa mun kwasa, kuma addinin shi kaɗai za mu iya yi. Wallahi ba wanda zai iya zuwa da tsari na rayuwa gaba ɗaya iya gamsar da al'umma in ba farin jakada baban fati angon a'i. Duba gani akwai wanda ya kama da shi? Wallahi babu shi. Ina fatan mun gano wannan da kyau.
Wallahi malam, akwai bazaurar da na sani yau sama da shekara 15 tana mun waya cewa malam ko an samu wani? Ai is common, shekara 10, shekara 7. Wata kiran ta ce malam yau shekara ta fa na kusa rufe 10. Na ce me ya faru? Ta ce wallahi har yanzu ban yi aure ba. Aljanu ne da ke? Ta ce lafiya ta kalau. Yanzu malam wannan ka kwatanta yar gidanku ce. To 'yan matan ma malam ga suna ba su aurewa. 'Yan mata wallahi ina gaya muku 'yan uwana, ku yi haƙuri, muna karantarwa muna ganin abubuwan da ba ku sani ba. Da wahala a kwana ɗaya biyu wallahi malam ko uwar yarinya ko yarinya bata bugo wacce a taimaka mata. Miji wata ta ce malam duk yanda za a yi ka aurar da ni kurin ko ma waye. Na ce ban da ne ko ma waye, ka san dai yanda za ka yi ka shigar da ni malam. Wallahi a wayata ina da ƴan mata dai ni list ɗin da nake ta yi, bazawara budurwa, bazawara budurwa. To ai dole mu taimaka musu malam. Wallahi malam ba za su irgu ba. Kuma ni ka san me yake damuna malam? Kai da Allah ka ajiye mun lokaci. Ana magana aure kana wani magana abu da shiri. Ga mutane na hankalinsu ya kwanta yanzu. Wallahi ka san me nake duba mana malam? Ƴaƴanmu. Ƴaƴanmu nake jiye mana. Malam zaka ga yarinya gangariya malam iyayi, amma malam ba manemi, abin zai baka mamaki. Mazan nan fa wani lokacin kamar aljanu ne da su. Mazan su kansu ‘yan mata dai, ‘yan jami'a, ‘yan sakandare, ‘yan kaza. Wata yarinya duka duka wallahi shekarar ta 16 ta kira ni, malam na gajiya, ya gajiya gida, to sannu dai malam, na bugo ne gaishe ka. Na ce to Allah albarka. Ta ce malam Ina da magana. Na ce me faru? Ce dan girman Allah malam ka sama mun miji, ni wallahi aure nake so. Na ce shekara kina? Ta ce 16. Na ce ai wuri. Ta ce in malam. Ta ce in. Ta ce wallahi ina ganin sauran mata akwai masu 30, 35 har masu 40. 40 bila adadin. Budurwa mai 40, 45. Ku ta ɗaukan hoto na tunda ina maganar harkar aure. Kowa ya daga waya yana kallo. Ku yi aure, suna nan barkace duk inda ka ga makarantar islamiyya irin ta yamma ɗin nan, duk 'yan matan nan duk yawanci da kake ganin su, billahi azimu malam aure suke buƙata, ba saurayin auren. To yanzu daidai ne mutum ya zo ya auri mace haka kurin ɗan ƙaramin laifi bai kai ya kawo ba, kawai ce wai na saki kina sallame ki. Kai baka tunanin kana da ƙanne? Idan mai ilimin ne, akwai 'yan jami'a sun yi ilimin sun yi digirin, wallahi ba mijin aure. Idan mai duk abin da mahaddata Qur'ani 'yan mata suna nan barkace ba mijin aure, suna nan a zaune. Kuma iya baƙin ciki, iya tashin hankalin mace malam ta kai munzalin aure ba mai nema, har ciwo suke yi, sai ga suna wani irin motsewa suna fita daga hayyacinsu. Ta kwana ta tashi, ta kwana ta wata ta ce min wallahi malam tun da nake ba wanda ya taɓa cewa iya sona. Na ce Allah mai ƙudura bul izzati. Haka abin yake. Ina gaya muku wannan incidents ne don duk wanda yake da matarsa ya haƙuri da ita ya riƙe ta. Kuma wanda yake da mata ɗaya dan Allah ya ƙara, dan Allah, dan Allah, dan Allah ku taimaka ku. Wallahi sun yawa, sun yawa, saboda Allah ya yi su sun fi mu yawa. Ya za mu yi ta barin su a titi? Don me za mu yi ta barin su a titi? In ilimin ne sun yi ilimi. Malam in ka ga yarinya tana zabga karatun Qur'ani a Islamiyya, wallahi za ka ɗauka 'yar gidan su dai ne. Karatu na fitar hankali malam, ta tafiya Makka da Madina wallahi, amma ba miji. Ba za ku gane wannan karatun ba sai Allah ya jarrabe ka da 'ya mace ta girma ta zama budurwa a gabanka, ka ga ba wanda izo ya mata magana, wallahi za ka shiga tashin hankali da damuwa. Ku je ku tambayi iyaye mata su gaya muku, kuma ku je ku tambayi mazaje wanda suke da 'ya'ya mata a gaban su gaya muku.